Sauraron mu, sunana ASP Muhammad Bello mai ritaya.
Me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni akan game da waɗannan matsaloli da muke ta fama game da harkar PenCom, wanda nake son waɗannan shugabanni namu na su kula da halin da muke ciki, tun da abin ya ga muna bibiya, abin ya ci cira, mun je ma'aikata
ta kuɗi.
Muna nuna ɓacin ranmu akan halin da muke ciki
da a cire daga cikin kamfanin nan, tunda kamfani ne ƙungiya ce muka
Waɗanda suke cikin
aiki ya suna su ne.
Ka shekara 35 a ce ana tattara kuɗinka a baka naira miliyan 6, miliyan 7, kuma a kasa kashi huɗu a baka miliyan 1.700 a shekara 35. Ka yi aikin ɗan sanda, ba ƙaramin mataki ka tsaya da shi ba, a nini ɗaya zuwa biyu, uku,
ba a yi mana adalci ba.
Nawa ake baku a matsayinku na tsaffin yanzu 'yan sanda?
A matsayin 'yan sanda ana ba mu, akwai mai 25,000, akwai mai 30.
Nawa ya kamata a baku?
A matsayin da mun bar aiki, ya kamata a ƙasar a bani naira 180,000 ko da 60 in aka cire allowances abin da tunda albashi na a matsayin da nake cikin a gidan ɗan sanda ya kai 280,000. Don haka ya kamata a ce ana bani, in an cire allowance ina ba zai kai 100,000 ba, ko 100,000 aka cire ana ban 180, amma a dawo a tsawon shekara 7 ana ban 30,000. Kuma kamfanin da yake na zalunci ne, juya kuɗi ɗan mu yake yi, a ce shekara 7 ana juya kuɗin ka babu riba.
Me kuke so a muku?
Abin da muke so kawai a cire mana kamfanin PenCom, saboda zalunci ne a ɗan sanda, ba ɗan sanda ba, duk ma'aikacin da yake cikin PenCom yana kan zalunci, da haka yake zai shiga ciki, zai ƙare a rayuwar shi a ciki.